Wa zai baka bayan annabi? Akwai wani mai bayarwa bayan shi? Akwai wani mai ceto bayan shi? Akwai na Allah bayan shi? Akwai mai daraja irin tashi? Akwai mai muƙami irin nashi? Akwai wanda Allah ya girmama kamar shi? Akwai wanda Allah ya kai inda ya kai shi? Akwai wanda Allah ya so yanda ya so shi? Akwai wanda Allah ya girmama irin girman shi? Akwai wanda Allah ya bawa abin da ya bashi? Akwai wanda Allah ya tsare yanda ya tsare shi? Wa Allah ya taya wa faɗa? Wa Allah ya yi zagi akan an taɓa shi? Wa Allah ya yi wa bodyguard? Wa Allah ya raka? Wa Allah ya tsare? Banda Muhammadu Rasulullah, masoyin Allah duka duka, duk soyayyar Allah ta annabi shi. Annabi ya tattara komai, ya kewaye duk wani rawani da kasan Allah yana naɗawa, to ya naɗe shi akan manzon Allah. Duk wani muƙami da Allah ke badawa ya bawa annabi. In kaga ka samu wani abu, to ka samu ne dalilin annabi ko ta hannun annabi. Kamar maganar da ake, wane ne zai baka bayan annabi? Ana ta juya matsalar, ana juya ta, ai babu mai bayarwa sai Allah, babu mai bayarwa sai Allah, babu mai rayawa sai Allah, ba mai kashewa sai Allah, ba mai kaza sai Allah, sai Allah. Wani mumini ne bai san wannan? Wani musulmi ne yake inkarin wannan? Na'am, wa yake inkarin wannan? Babu. Ilimi abu guda biyu ne. Ilimi akwai abin da ake cewa naƙali, akwai abin da ake cewa aƙali. Akwai abin da ciro shi ake a littafi, hujja kenan, hujjaj wal barahin, tsinko su ake daga littafi. Akwai abin da kuma a hankalta ake auna shi. Tambaya, wa yake tsarewa? Allah. Haka ne ko ba haka ba ne? Tauhidi cikakke ko? Allah ne mai karewa. Me yasa in zaka kwanta kake rufe ɗaki? I ask you. Me yasa in zaka kwanta kake rufe ɗaki? Ya gaza ne? Yana bacci ne? Ba zai iya kare ka ba ne? To yanzu ƙofar ce ke kare ka ko Allah? Au. Ka yadda Allah ne ke kare ka, kuma ga ƙofa. Kuma har idan baka rufe ƙofar ba ka tuna kake tasowa a firgice ka zo ka rufe. Wanda kuma wata ran za ka bar ƙofar a buɗe kuma ba abin da ya same ka. Ka manta baka rufe ba, kuma Allah ya tashe ka lau ba abin da ya same ka. Wata ran kuma ga ƙofar a kulle, za a turo wasu balle ƙofar su fito su abin da suka ga dama. Ashe kariya ta Allah ce? To ƙofa ta samu tasirin da wa iyazu billah annabi ya gaza samu a wajen ka. Ka yadda sai ka kulle ƙofa sai Allah ya tsare ka, amma baka yadda an ce tasirar manzon Allah kake samu. Wani irin addini ne wannan addinin naka? Innama Allahu al-mu'ti. A hadisin wanda na ji suna ta magana akan cewa hadisin yana magana ne akan ganima, ganima da Allah jahilai za su gaya wannan karatu, ba masu neman ilimi. Alafizu ba za gaya ma wannan kalmar wai yana magana ne iya ganima, wanda yake karatu ba za a gaya ma wannan kalmar. Saboda idan ka yadda da haka to za ka rusa abubuwa da yawa. Ai cewa annabi yayi, man yuridu Allahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. In Allah ya soka da alkhairi sai ya sanar da kai addini. Kafin annabi ya wannan magana sai da ya fara wannan magana dan ya san ba lallai ka fahimci me ake nufi. To in Allah bai nufe ka ba za ka gane ma kalmar me ake nufi da ita. Yace innama ana qasimun wallahu yu'ti ko wallahu yu'ti. Allah ke badawa, ni kuma ke rabawa. Kamar yaya? Allah ya san ka ne? Allah ya san ka ne? Me yasa baka karɓi sako direct daga Allah ba? Sai ya aiko manzon Allah. Da Allah ne ya aiko shi, kai ka fahimci Allah ne ya aiko shi, ko shi ya ce ma Allah ne ya aiko shi? Ta bakinsa ka san Allah ne ya aiko shi.
Ba kai ne ka gano da ita tahadin ka gano Allah ne ya aiko shi ba. A'a, shi ne da bai gaya ma Allah ne ya aiko shi ba, me zai faru? Me zai faru? Lokacin da annabi ya sa raƙumi yayi magana, me zai faru? Ba sujjada sahabbai suka miƙe za su yi mai ce ku dago, ku dago ka ku yi. Da akwai wanda za a yi wa sujjada, da mace na ce ta yi wa miji sujjada. Me yasa suka gano su yi mai sujjada? Raƙumi bai magana a ina inda ba su annabi Muhammadu. In ga annabi Muhammadu abin da bai motsi ma motsi yake. A adamal mawjudu audan kai dutsen Uhud. Duk kurmancin dutsen da mai gida ya hau gani sai da ya motsa. Duk shirinsa ka je ka mutu kane wa dutse magana zai amsa. Muryar ba irin ta sahibul lahjatul karimi ba ne ba. Yana hawa dutsen ya motsa ya ce uskun ya Abubakar fa inna ma alayka nabi, annabi Muhammad ne akan eh sai ni shugaban dutsuna. Yau ala zahari imamul anbiya, yau shugaban bayin Allah ne a kaina. Kuma ya ɗibi ƙasa, ƙasa ta fara tasbihi, subhanallah walhamdulillah. Ha? Ƙasa na tasbihi a ina? A hannun annabi. Abubakar karɓi muga, ya karɓa sai ta shiru. Me yasa? Magana isan da yake hannun annabi babu shi hannun kowa. Abinci kaɗan, ɗan kaɗan. Ka ce annabi baya bayarwa? Zo in gaya maka baya bayan su. Wa zai baka bayan annabi ka ce ba shi ba ne? Wa ya koya ma shiga ban ɗaki? Da za ka fito fa? Wa ya koya ma shiga kasuwa? In za ka fito fa? Wa ya ce ya ga yanda za ka ci abinci? In ka gama fa? Wa ya ce ga yanda za ka kwanta bacci? In ka gama fa? Wa ya ce ga yanda za ka je kasuwa? In za ka fito fa? Wa ya ce ga yanda za ka yi aure? Mu'amala auren fa? Da annabi ya ce bismillahir rahmanir rahim, wani ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Duk waye faɗa? Waye mai amfani? In ga annabi waye amfana maka? Babu. Dafa in ka ya annabi, in ka ce annabi ba dafa'i ba ne, to ‘yan Uhudu ne ba su ji ka ba. ‘Yan Uhudu ne ba su ji ka ba. In ka ce annabi baya dafa'i, to ‘yan Uhudu ne ba su ji ka ba. Lokacin da annabi ya ce ku tsaya akan dutsen nan kar ku motsa, in kuka tsaya ba abin da zai faru. Da suka tsaya me faru? Suna cikin dafa'in annabi. Sai suka motsa, da suka gani ma suka ce aga gani ma bari mu dan taka. Taku uku suka ƙara daga inda suke. Sai aka kama su. Me yasa? Sun fita daga dafa'in annabi. Suna fita aka cin musu, amma da suna ciki ba babu. In ka ce annabi baya azurtawa, Abdurrahman dan Auf ne bai ji ka ba. Abdurrahman dan Auf ne bai ji ka ba. Dan gidan ungozoma manzon Allah, wanda da annabi ya mai addu'a ya ko kashi ya kasa sai an siya wallahi. Lokacin da aka je Madina bayan an yi hijira, kowa ana haɗa shi da abokin kasuwanci. Shi da aka haɗa shi da abokinsa cewa ya dallani alisu, nuna min kasuwa kawai, ina zan je kasuwa. Ba ko kwandala, dukiyar ya batta a Makka ya tafi Madina, amma a kwana 5 sai da ya dawo attaji saboda albarkar manzon Allah. Kai, wai annabi Muhammad kake magana? To shi annabi yana kutse a cikin addini kuma ya zauna lafiya. Ka gane ai? Yayi wa Allah kutse a addini kuma addinin ya tafi a haka. Mutum ɗaya annabi ya mayar da shi mutum biyu a hukunci. Mutum ɗaya annabi ya mayar da shi mutum biyu. Annabi ya yi ciniki da wani Bayahudi. Bayan ya dawo za a yi biya kuɗin, Bayahudan ne ya ce bai yadda ba. Ina shaidar annabi? Sai ga wani daga cikin sahabbai baya gurin aka yi, sai ya ce ni ne shaida. Ya ba da shaida kuma sai aka ba da aka yi cinikin. Bayan ya taho sai annabi ya tambaye shi, ya aka yi baka nan? Ka ce kana nan. Ya ce haba ya rasu, ka ce mana ba akwai Allah muka yadda, ka ce akwai lahira muka yi imani, sai wannan Yahudan za ka faɗa abin da ba yi ba. Tun da ka ce an yi, na san an yi, kawai ina gurin an yi. Annabi ya ce daga yau ka zama ɗaya a biyu. In ana neman mutum huɗu aka samo mutum biyu, kai kaɗai za a kira. Idan da ba wannan magana ta annabi, lokacin da aka zo haɗa alƙur'ani da magana ta lalace. Lokacin da aka zo haɗa alƙur'ani da magana shine ya zo ya ba da shaida a matsayin mutum biyu, sai ƙur'ani ya cika. Shi kaɗai ba shi kaɗai ba, wanda ya zakke wa matarsa yana azumi, Aka zo aka ce ciyar, ya ce ba ni da abin ciyarwa. Je kai azumi, ya ce ɗaya ma na kasa ya Rasulullahi, balle biyu. Ya za a yi? Annabi ya ce to ga dabino je ka ciyar, ya ce na fi kowa buƙata. Ya cinye, annabi ya ce tashi ka je an yafe maka. Bayan annabi Muhammadu ga wanda zai iya wannan ne. Ba shari'a Allah ba ce. Ana wasa da tunaninka. Ana wasa da tunaninka. Annabi ya aiki sahabbai wani gari, kafin su je garin yaren su ya koma kalar yaren 'yan garin. Kai maganar ake ta sa annabi Muhammadu ba. Kai magana ake ta sa annabi Muhammadu. Ka daina kallon annaba irin ka irin shi irin su irin. Kai ba sai an ce ma daban yake ba. Kana kallon shi ka san ya bambanta. Ya bambanta. A kiyaye da kyau. Kun tara mu muna gaya muku annabi, kun je kuna ɗaukar hoto. Kowa ritsa shi a nan za a shaƙi a ce gaya mana dalilin ka nawa wa zai baka bayan annabi. To kuma muna magana a sauraron me muke faɗa. Ɗan gayu, Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu haɗu a Madina gaban ɗakin Muhammadu Rasulullah. Kawai in ana magana annabi so muke kowa hankalin shi ya koma kan manzon. Har abin da ake raba ni haushi nake ji. Kawai a tsaya a ji manzon Allah. In an gama da abin da za a yi sai ya fi ƙarfin wasa. Annabi ya ce la dafa minni wala ana min daki. Ba na wasa, ba a mun wasa. Ƙaunarka da annabi ita take kai ka duk inda ka je. Duk inda ka je, na rantse da Allah. Zan rufe da wannan magana. Duba da yanayin lokaci. Ranar lahira, Allah ya kai mu gobe kiyama. Ba magana tauhidi ake ba? Ba magana tauhidi ake ba? In ka ji ana awasa awasa, wukar ba kaifi. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, ranar za a san waye manzon Allah. Mu idan ba mu san tauhidi ba, yau mun ce wajen annabi za mu je ya ba mu. Annabi Adam ma bai san tauhidi ba. Annabi Ibrahim bai san tauhidi ba. Annabi Musa bai san tauhidi ba. Ya lokacin da ake neman tsira da aka je wajen annabi Adam bai ce kai ya za ku zo wajena ku tafi wajen Allah ba? Ai Allah ne mai taimako. Ya za ku zo wajena ku tafi wajen Allah, me yasa bai faɗa haka ba? Sai ya tura su wajen Annabi Ibrahim. Me yasa da aka je wajen Annabi Ibrahim bai ce kai ga Allah za ku zo wajena ku je neman wajen Allah neman ɗauki? Sai ya tura su wajen Annabi Musa. Annabi Musa ya tura su wajen Annabi Isa. Annabi Isa ya ce kai in ba ku shawara, in ba annabi Muhammadu, la ilaha illallah, in ba annabi Muhammadu ba ranan nan babu mafita. Da aka je wajen annabi shi kuma bai ce a ai Allah ne ke yi ba, sai ya ce ana laha. Ana laha. Da ina kuka tafi? Ai tawa ce, rana ta ce. Da ya je wajen Allah ya faɗi zai yi kirari, Allah ya ce nan fa ba a can muke ba. Ai ka gama kirari tun ba a yi musu goshi ba, ka gama girmama ni tun ba su san alƙibla ba. Ba ceto ba ne san kai ka taɓa jin ɗan gata irin annabi Muhammad. Ce mai ake tambaya fa? Masoyi da masoyi, ƙauna ta kai ƙauna. Ka san in so ya kai so baki ma munafiki ne. A ido ne yake magana. Habibi habibi yaktibu nasi annahu lana hina tulqana al-uyun habibi. Allah zai ce masa sal, tambayi mana. To ba an baka ai ko ka tambayar ko ma baka tambayar ba, an baka washfa ceto ne to tushaffa yanda ka so. La taj'alni fi manzilil bukala'i, kar ka sa ni a matsayin wanda zai maka ruwa. Duk abin da ka so yi a nan ne yana cikin kai. Amma daina faɗar reference, ka zo ka same mu. Mun fi ƙarfin mu ƙaga wa manzon Allah magana wallahi. Ƙaunar annabi ba za ta bar mu annabi ƙarya. In ka gane gaskiya ce ka gane, in ba gane ba zo mu ɗaura hannunka mu nuna ba. An kulle ƴan wuta za a yi wuta da su, Annabi zai je sha gaban su, yana jin kururuwarsu bil quyut a cikin sarƙa. Annabi zai ce ku dawo da su. Mala'iku ce Allah ne ya umarce mu mu wuta da su. Ya ce ni kuma Annabi Muhammadu na ce ku ba su. A nan za su ji magana daga zati yana ku aikata abin da ya umarce ku, in ba haka ba ku koma matsayinsu. Wannan shi ne Annabi Muhammad. Ka san me ake cewa maqamul mahmud? Ko kawai jin shi kake a baki? A kiyaye annabi. Annabi ba wasa ba ne. Har ka zo kana wai da ka nemi taimakon annabi. Na ji wani mawaƙi abun kunya irin yadda yake tsoma baki a abubuwa na shiririta. Wani ya fito ya dangana shi da ya nemi taimakon ma'aiki, wanda ya nemi taimakon shi kuma na ji shi shiru, ya kasa barranta kanshi da wannan mutum, ya kasa barranta kanshi da wannan mutum. Ina jin kuma wasu 'ya'yan haram suna ƙoƙarin tabbatar da annabi kuskure, suna ƙoƙarin tabbatar da annabi kuskure. Wai za su faɗi a karatu, suna da karatu da fahimta a iliminsu, za su fito da lallai annabi ya yi kuskure. Wa iyazu billah, wa iyazu billah, wa iyazu billah. To kasu fasa, kasu fasa. Liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Shi ba a yi jikin shi dan sabo, jikin manzon Allah ba na saba wa Allah ba ne, amma ilimin su ya haska musu sun gano. To Allah ya kai mu. Don haka a irin wannan guri nake ƙara jan hankalin ɗan uwa cikin dagewa da ƙaunar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Lallai lallai al'umma ta san annabi ba wasa ba ne. Sannan abinda ba a sani ba shi ne abinda fa Allah ya yi dan annabi ya fi wanda aka ce ya yi dan annabi. An fahimce ni kuwa? Abinda Allah ya yi dan annabin ya fi adadin wanda ake cewa ya yi dan annabi. An gane abin da nake nufi? Ma'ana kankace Allah ya yi dan annabi ga yan nunan abin da ba da shi ya yi shi ba. Duk abin da ya yi dan ya nuna darajar manzon Allah ne. Ka ce ba a neman taimakon annabi a halin ya yi wafati, sai a halin yana raye. Wannan wasa da hankali. Ɗayan biyu, ko dai ka ce Allah yana ganin ido, Allah yana yi wa annabi ne saboda ga annabi, ko kuma ka ce daman ba Allah ne yake yi ba, da haɗin gwiwa annabi yake yi. To yanzu tunda ba annabi Allah ba zai iya ba. Haka ne. In kuma ka yadda Allah ne yake yi, to ka yadda ko a wani lokaci yana yi dan manzon Allah. Makaho ne bai zo wajen annabi ya ce ya Rasulullahi, yi min addu'a ido na ya buɗe. Annabi ya isa ya ce idan ya buɗe ya buɗe, amma dan a bar mana wani aya sai annabi ya ce ka ce Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammad ya sayyidina Muhammad inni atawajjahu bika ila rabbika litaqdi hajati. Yana faɗa sai da shi a take, sai da shi a gaban annabi ya ce Allah dan annabi, kuma Allah ya mishi. Da suka rasa yadda za su yi da hadisin da suka ce ai dan annabi yana raye, amma bayan bayanan Allah ba zai ba. To ba annabi ba, Abbasu ammun annabi, an nemi Allah ya shayar da ruwa dan shi kuma ya shayar. To wannan abu ne wanda ya kamata al'umma ta mai da hankali a kai. Na ji wani mawaƙi yana faɗa, yana ba magana hujja, kawai a zo a yi mubahala. Tun muna Madina ya wannan baitin, ga ɗaki na ga ɗakin shi a garin manzon Allah, ƙadiyyar tana ciki, ya yi wannan baitin ya ce ba wata muƙabala, a zo a yi mubahala, ku zo ku ɗauki ƙur'ani ku rantse, mu ɗauki ƙur'ani mu rantse a ga wanda zai lalace. Maganar muƙabala ba ta taso ba saboda ba sa ji. Katama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa.
Allah ya rufe idan, ya rufe kunnen, duk fitowar gaskiya ba su ganta. To kawai su zo mu rantse su rantse. Ni na faɗa kuma ina faɗa, gashi ina faɗa a wannan midiyar da na san za ta je inda ban taɓa tsammani ba. Duk abin da Allah zai ban ba ta hannun annabi ba na so. Allah ya shaida in dai yana bin wani abu ba ta annabi nake samun shi ba, a janye min tallafi. Da gaske nake faɗa, shi Allah ya san da gaske nake faɗa. Duk abin da nake da shi yau ba silar annabi aka ban shi ba, a ɗauke shi, ba na buƙatar shi. Allah ya bin Rasulullah, Allah ya ƙara annabi girma da buwaya, Allah ya kulla alaƙar mu ta zahiri da baɗi da sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Abokina Alhaji Ibrahim Sharukan MC na manzon Allah, wani abu da zai burge ku duk inda muka motsa a garin manzon Allah, in aka gan shi sai a ce ina wannan masoyin annabi, in aka gani sai a ce ina wannan masoyin annabi, shi ake nufi. Me yafi wannan daɗi? Yana can yana ƴan buga nanayensa a gefe, kuma yana nan yana shan alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bugu da sayyidina Rasulullahi, Allah ya ƙara annabi girma da daraja da buwaya. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina maulana Muhammadin wa ala alihi wa tayyibin tahirin wa ala ashabihi kiram wa alaina ma'ahum ajma'in. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin.
Takbir, takbir. Mun gode Malam Uzura, Allah saka da alheri. Kuma masoyin annabi ne. Ina ya fito yabon annabi, ina za shi yabon annabi. Tun da haka ake ta tafiya haka, Allah ka dawwamar da arzikin annabi.
Assalamu alaika ya wanda Allah ke yi mai yabo. Assalamu alaika ya fardo an talaka sun mai rabo. Assalamu alaika dan kai dukan rahama ta zuzzubo. Assalamu alaika wanda ke son kashi ne mai rabo. Assalamu alaika mai ƙinka ya makale a cikin taɓo. Assalamu alaika saɓa maka shine babban sabo. Assalamu alaika masoya annabi na sara maka.
Ka sai ta kai kake yi, annabi ba mai ja maka.
Masoya Annabi Foundation ne muke ta